Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwana maza da mata, barkanmu da yau, da fatan kuna na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka. Ban san me yasa mutane da yawa ba su son yin bincike akan abu ba. Mutane da yawa, 'yan uwa, ba su son yin bincike akan abu. Sai dai an kawo abu, babban abin da mutanen mu suka fi iyawa shine ƙaryata. Baka yi bincike ba, baka yi komai ba, amma in an kawo abu sai ka dinga ƙaryatawa. Al'amarin duniyan nan sai ƙoƙarin canjawa yake. Technology kullum ƙara abubuwa ƙara fitowa suke. Amma gaba ɗaya mutanen ba su yin bincike akan abu. Sai an kawo abu su ƙaryata. Idan aka kawo abu aka ce ga wani abu a zo a yi yana da amfani. Musamman aka ce ba wai kuɗi za ka sa ba komai ba. Me ya kamata ka yi? Sai ka yi bincike. Idan ka yi bincike ka gano abun nan ba mai kyau ba ne, ka taimaki kanka, sannan kuma ka samu damar taimakawa 'yan uwanka domin ka sanar da su akan cewar abu kaza ɗin nan ba mai kyau ba ne. Idan kuma ka gano abun nan mai kyau ne, mai amfani ne, ka taimaki kanka, sannan ka samu damar ka taimaka wa 'yan uwanka, ka gaya musu cewar abun nan abu ne mai kyau, abu ne mai amfani, domin su zo kada a yi babu su. Amma mutanen mu ina sam ba haka suke ba. Saboda haka yanda abubuwa suke tafiyan nan, wannan shine dalilin da ya sa na ce bari in yi wannan bidiyon, kuma nake so a yi mun sharing nashi domin 'yan uwa da yawa da ba su san da wannan al'amari ba su sani. Technology, al'amarin duniya yana ƙoƙarin komawa kan technology, blockchain technology. Saboda haka 'yan uwana, duk wanda ya san bai buɗe Pi ba, Pi Network, duk wanda ya san bai buɗe Pi Network ba, ka san me Pi Network ba, to ka je ka yi bincike, ka shiga Google ka tambaya me Pi Network. Google dai ba zai ma ƙarya ba. In ma ka sani, in ma ba ka sani ba, Google ba zai ma ƙarya ba. Ka shiga Google ɗin wayanka ka rubuta menene Pi Network ka gani, za ka sha mamaki. Saboda haka bayan ka je ka yi wannan binciken, za ka gani, za ka ga wane amsa Google za ta baka. Saboda haka 'yan uwa, ina mai baku shawari akan duk wanda ya san bai buɗe Pi Network ba, ya yi ƙoƙari ya buɗe Pi Network. Wanda ya san ya buɗe Pi Network kuma, ya dage da yin mining. Wannan Pi Network ɗin nan ba ma wani wahalar mining ne da shi ba. Sau ɗaya za ka shiga a rana, shi ma kuma bai wuce irin minti 2 zuwa 3 nan ba, ka shiga ka yi claiming ka fita. Kuma wannan abun ba ƙaramin abu bane fa. In ka je ka yi binciken za ka gani. Ka tambayi Google, shin da gaske ne Pi Network an gina shi akan ana so ya zama kuɗi da za a yi hada-hada da su na saye da sayarwa a duniya? Za ka gani, za ka ga wani amsa za ka samu. Za ka ga wani amsa za ka samu. Saboda haka 'yan uwa, ya kamata mu farka. Ya kamata mu farka. Abubuwan duniya nan yanzu canjawa kawai suke. Komai yana ƙoƙarin komawa kan technology. Saboda haka ya kamata mu dinga yin bincike akan abubuwa domin mu san ina za mu kama. Kada a zo idan wannan lokacin ya zo, mutane da yawa za su sha mamaki. To amma babban abin da yake damun shine rashin haƙuri. Wallahi rashin haƙuri shine babban abin da yake damu. Saboda haka wannan shine shawarin da nake son ba 'yan uwa. Sannan ina son in tuna mana da ƙissar ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Yusuf. A daidai lokacin da sarkin Misra ya yi mafarki na shanaye bakwai ƙosassu da kuma shanaye bakwai ramammu sun zo suna haɗiye ƙosassun, da kuma alkaman nan da ya yi zangarniyar alkama guda bakwai da ya yi mafarkinsu, da wasu busassu suna lalata ɗanyun ko? Ina kama haka ne ko? Busassu suna lalata ɗanyun. To, lokacin da Annabi Yusuf ya fassara musu wannan mafarkin akan cewa za a yi shekara 7 na fari, sannan za a yi shekara 7 na wadata. Sai aka ce to me shawari, yaya za a yi? Shine sai ya ba da shawari ya ce a yi noma, a noma alkama wacce za ta kai adadin wanda za a ci na shekara 7, sai a adana. Mutane da yawa suka yi ta ƙaryatawa, suna cewa ai wannan ba haka ba ne, suna dai kawo tangarɗa dai haka. To sai wani bawan Allah ya ce to ai ba, ya ce me laifi a cikin yin tanadi? Idan aka zo aka yi tanadin nan abun nan bai kasance ba, ba a yi asara ba. Amma kuma idan ba a yi tanadin ba kuma abun ya kasance ba, to kaga za a shiga wahala kenan.
To kamar haka ne an zo ana gaya mutane cewar ga fa inda duniya ta dosa. Ga fa inda duniya ta dosa. Ko? Pi Network irin su Sidra ana gina su akan za su zama kuɗin da za a dinga amfani da su da saye da sayarwa a duniya. Nan gaba kuɗin takarda zai wahala. Kun gane? Wannan shine abin da muke so ku fahimta. Sannan yana da kyau in an kawo abu mutum ya dinga zuwa yana yin bincike, ba kawai kai tsaye ka ƙaryata ba. Saboda haka ana tallata mutane abubuwa wanda za su amfanar da mutane, amma suna ƙaryatawa suna ƙi. To kamar yadda aka yi a wancan. Wannan shine tunani, ina cikin tunani wannan abun ya faɗo min. Saboda haka wannan abun zai zo ya kasance. Kuma idan ka tara Pi Network coins, Pi coins ya zo bai kasance ba, ba za ka yi asara ba, domin kuwa duk rintsi za a musu farashi, za a sayar da su. Kamar yadda in kuka duba akwai platform da yawa da aka kawo su na mining, aka yi mining ɗinsu kuma aka zo aka yi launching nasu kuma aka sayar. Wanda suka tsaya suka yi mining ɗin da gaske ba su yi wasa ba sun samu. Amma sau da yawa mutanen mu sai su buɗe abu, wani ma sai ya sati bai shiga ba. To ya za a yi ka tara coins? Idan baka tara coins ba, ya za a yi ka samu kuɗi? Wannan fa shine abin dubawa, 'yan uwa. Saboda haka ka biyo ni a cikin wannan bidiyon domin gwada maka yadda za ka buɗe Pi Network idan ka san baka buɗe ba. Idan kuma ka buɗe, taimako ɗaya da za ka yi min shine ka yi min sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da yawa wanda ba su buɗe ba su gani. Su ma idan suna da rabo su buɗe. Alkhairin da ke cikin Pi Network Allah ya sa muna da rabo. Da farko ka je cikin Play Store ka rubuta Pi Network, zai bayyana. Idan ya bayyana zai gwada maka install, sai ka taɓa install. Idan ya gama install zai gwada ma open, sai ka taɓa open. Kana taɓa open zai kai ka inda za ga an sa country ɗin nan, sai ka taɓa country, sai ka zaɓi sunan ƙasan ka ka sa. Bayan ka sa sai ka zo wajen ƙasa wajen phone number, sai ka sa number wayanka. Kana taɓa sai ka taɓa next. Kana taɓa next zai kai ka inda za ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa sai ka ƙara maimaita shi a ƙasa, ka ƙara taɓa next. Kana taɓa next zai gwada maka cewar ka ƙirƙiri password. Idan shi password ɗin ana so ka ƙirƙiri password ɗin ka sa kamar suna haka, sai ka sa number a ƙarshe. Eh, yanda dai wanda dai bayan ka sa ka gama ka rubuta password ɗin saboda kada ka manta. Sannan sai ka maimaita shi a ƙasa shi ma, sai ka taɓa next. Kana taɓa next zai kai ka inda za ka sa suna. Za ka ga an sa last name, ai first name, sai last name, sai kuma username. To first name ɗin za ka sa sunanka. Sunanka da ke jikin national ID card ɗinka. Last name kuma za ka sa sunan mahaifinka da ke jikin national ID card ɗinka. Yauwa, sunanka da sunan mahaifinka ina ga su ne sunayenka, sunayen da ke jikin national ID card ɗinka. To a ƙasa inda aka sa username kuma ka sa sunan banza, wato inkiya. Ka gane inkiyanka. Kamar idan sunanka Kabiru, wataƙila ana kiranka Dage a misali. Na san inkiya mutane kowa da irin inkiyansa. Ko kuma ana kiranka Rogo, sai ka rubuta Rogo 7 ko Rogo 2. Yauwa, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next zai kai ka inda za a ce who invite you ɗin nan. Who invite you, a ƙasa za ga an sa invitation code. To ƙasan invitation code ɗin nan a nan za ka rubuta. Aka rubuta invitation code yana da muhimmanci. Idan ka sa invitation code ɗin za su baka kyautan Pi. Idan baka sa ba kuma shikenan baka samu kyautan Pi ba, sai wanda kai mining. So sai ka sa wannan. Wannan shi za ka rubuta a wajen inda aka sa who invite you ɗin. Ƙasan invitation code ne ka rubuta wannan. Shi za ka rubuta. Ga sunan rubutun da za ka sa. Sai ka taɓa submit. To kana taɓa submit shikenan. Za ka ga Pi ɗinka ya buɗe. Shikenan sai ka ci gaba da yin mining. Saboda haka ƴan uwa kar a yi wasa. Wannan dama ce ta zo, ba sai ka sa kuɗi ba. A maimakon wanda za a kawo a ce ka sa 100,000 kullum ka cire 10,000 a zo a gudu da kuɗinka. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Saboda haka Allah ya datar da mu. Sannan kar a manta da yin subscribing, danna like, sannan ku dinga yi mana comment kuna gaya mana ra'ayoyinku. Masu tambaya su rubuta mana tambaya cikin comment section. Sannan ku yi sharing domin ƴan uwa wanda ba su sani ba su sani. Da mu da ku Allah ya samu amfana. Mu daina yin hasada ko ƙyashi ko baƙin ciki. Duk wannan bai da amfani. Abin da Allah ya tsara za ka samu, ba wanda zai hana. Idan Allah ya tsara ba ka samu ba, duk yadda za ka yi ba ka samu. Allah ya datar da mu. Yauwa, sannan akwai link na WhatsApp group ɗinmu a cikin comment section, za ku iya taɓa shi domin ku yi join domin samun wasu update kuma a can.